Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bayyana dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon shugaban hukumar karɓar koke-koke da yaki da cin hanci ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama shi. Ya ce an kama shi ne saboda jagorantar shari'ar almundahanar bidiyon naira da dala Inland Dry Port wadda ta shafi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa. Muhi ya shaidawa DW Hausa cewa an tafi da shi Abuja cikin dare. Kama ne suka sanya jami'ai biyu ɗauke da bindiga a gefe na, sai wasu uku a gabana. Haka muka tafi da Kano zuwa Abuja cikin daren, inji shi. Ya ce 'yan sandan sun ki nuna masa takardar izinin kama shi har sai da suka isa Abuja. Da muka isa suka gabatar min da sabbin tuhume-tuhume na ɓatanci da kutse. Ina ne wadda ake zargi zai ki kare kansa ya kuma umarci 'yan sanda su kama babban lauya mai shigar da kara, ya tambaya. An bayar da belinsa amma an umarce shi da ya koma Abuja ranar Laraba tare da mika fasfo ɗinsa. Ganduje da 'ya'yansa na fuskantar shari'a kan zargin canja mallakar kaso 20 na aikin Dala Inland Dry Port ba bisa ka'ida ba.
Wallahi Zahraddini, sai da ne awa 17 ba gaya min menene na yi ba. Abin da na gani shine kawai sai na ga wani ya zo ya ce wai ai tsohon attorney general ne ya turo shi, Lawan ya turo shi gurin. Sai na ce okay, wasu ce daga Dala yake, ya turo tsohon attorney general. Ce okay. To a lokacin an fara bin maganar shi wancan case na da yake gaban kotu. Sai haka sai na ce ne mamaki, sai na ce to yanzu harkar 'yan sandan Najeriya ta yi lalacewar da mutumin da ake zargi da laifi, maimakon su taimaka a tattaro shi a kai shi kotu ya je ya ansa tuhuma ya ansa laifi, wai wanda ya bincike shi ko kuma waɗanda suka yi bincike ko kuma wanda yake prosecutor din shi za a je a kamo a tambaya mai isa ya yi wannan abu. Shin anya ko Najeriya bai kamata mu fara mata kuka ba? Ba wajen abin ya faru gare ni ba. Ni in ka lura da ni za ga ba abin da ya taɓa ni.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.